Yanzu ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Gwamnatin Rasha ta dakatar da gurfanar da shugaban Waga bayan da sojojinsa suka kawo ƙarshen tawaye sun kuma koma barikokinsu. A Saliyo kuma ana jiran sakamakon zaɓe a ƙasar bayan an fara ƙidayar ƙuri'u da aka kada a zaɓen shugaban ƙasa a jiya Asabar. Sannan za ku ji cewa Iran ta ce abin da yake faruwa a ƙasar Rasha sha'anin cikin gida ne, amma Iran tana goyon bayan kiyaye dokar ƙasa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin ƙasar Rasha ta soke ƙarar da ta shigar kan shugaban ƙungiyar tsaro ta Waga, Yevgeny Prigozhin, bayan da ya umarci mayakansa su kawo ƙarshen tawaye su kuma koma barikokinsu. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa a halin yanzu dai shugaban Waga yana ƙasar Belarus bayan da shugaban ƙasar ta Belarus, wato Alexander Lukashenko, ya shiga tsakaninsa da Rasha ya kuma kawo ƙarshen tawayen da mayakansa suka yi. Fadar Kremlin dai ta yaba da ƙoƙarin da shugaban ƙasar Belarus ya yi na kawo ƙarshen tawayen da sojojin Waga suka yi, ta kuma gode masa da wannan ƙoƙarin. Kafin haka dai shugaban Wagan ya sa sojojinsa suka ƙwace wani gari da ake kira Rostov on Don, sannan ya umarce su da su kama hanyar birnin Moscow, babban birnin ƙasar. Banda haka ya ce a miƙa masa ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu da kuma babban hafsan sojojin ƙasar Valery Gerasimov, wa'anda yake zargi da kashe sojojinsa. 'Yan takara da dama ne dai suka tsaya takarar shugaban ƙasa a ƙasar Saliyo, wanda ya hada da fitattun 'yan siyasan ƙasar Julius Bio na jam'iyyar SLPP da kuma Samura Kamara na jam'iyyar APC. Jaridar Premium Times ta Najeriya ta bayyana cewa an fara ƙidayar ƙuri'u da aka kada a zaɓen shugaban ƙasa a jiya Asabar a duk faɗin ƙasar. Shugaban ƙasa mai ci da 'yan takara guda biyu na jam'iyyar APC da kuma SLPP su ne ake sa ran za su fi cin zaɓen na jiya. Sannan idan akwai buƙatar zagaye na biyu, ana sa ran a yi shi tsakanin wannan 'yan takara biyu da kuma shugaba mai ci. Har ila yau a zaɓen na jiya an zaɓi 'yan majalisun dokokin ƙasar da kuma majalisun jihohi, kuma wannan dai shine zaɓe karo na biyar tun bayan da ƙasar Saliyo ta kawo ƙarshen yaƙin basasa shekaru 21 da suka gabata. Gwamnatin ƙasar Iran ta nuna cikakken goyon bayanta ga matakai na kiyaye doka da oda a ƙasar Rasha, tare da ƙin amincewa da duk wani abu da zai iya kawo matsala ga tsarin gudanarwa ko haifar da matsala na cikin gida a ƙasar ta Rasha. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Nasir Kan'ani ne ya bayyana haka a jiya a lokacin da yake ansa tambayoyin manema labarai, inda yake cewa abin da yake faruwa a ƙasar Rasha lamari ne na cikin gida, amma kuma a lokaci guda Iran tana goyon bayan duk wani mataki na tabbatar da doka da oda da kiyaye tsari na gwamnati da kundin tsarin mulkin ƙasar. Wannan na zuwa ne dai bayan shelanta tawayen da kwamandan dakarun Wagner ya yi, inda ya ce a daren Juma'a jiragen yaƙin Rasha sun kai wa sojojinsa hari a cikin ƙasar Ukraine, yayin da dakarun Rasha suka musanta hakan. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana cikakken goyon bayansa ga gwamnatin ƙasar Rasha kan wannan batun. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Ƙungiyar kwadago ta NLC a tarayyar Najeriya ta ki amincewa da shirin da ake yi na ƙara kuɗin wutar lantarki da kashi 40 cikin 100 daga ranar 1 ga watan Yuni na shekara ta 2023 da muke ciki. A sanarwar da ya fitar a Abuja, Comrade Ajaero Ya ce shirin na nuna halin ko'in kula da rayuwar talakawan Najeriya. Hukumar kula da farashin lantarki ta ƙasa NERC ce ta amince da ƙarin kuɗin saboda tashin farashin man fetur da kuma karyewar darajar naira. Sai dai shugaban na NLC ya buƙaci gwamnati ta hana wannan ƙarin kuɗin wutan faruwa. A cewarsa, dole ne a yi la'akari da adadin wuta da kamfanonin rarraba wutar lantarki ke kawowa da kuma ƙarfin aljihun masu amfani da lantarki wurin biyan wa'annan kuɗaɗe. Firaministan ƙasar India Narendra Modi ya isa birnin Alkahira, babban birnin ƙasar Masar, a jiya Asabar a wata ziyara aiki bisa gayyatar shugaban ƙasar Abdul Fattah as-Sisi, inda firaministan ƙasar wato Mustapha Madbouly ya tarbe shi a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Alkahira. Ziyarar kwanaki 2 da firaministan ƙasar India zai yi a ƙasar Masar da ita ce irin ta ta farko zuwa ƙasar Masar tun bayan ya hau kan kujerar firaministan ƙasar a shekarar ta 2014. A yayin ziyarar Modi dai an shirya ganawarsa da wasu manya-manyan jami'an gwamnatin ƙasar waɗanda suka hada da shugaban ƙasa Abdul Fattah Assisi da kuma mutanen Indiya mazauna ƙasar ta Masar. Tun da farko dai firayim ministan ƙasar India ya bayyana farin cikinsa da ziyarar da ya kai ƙasar ta Masar da ke arewacin nahiyar Afirka. Haka nan kuma ya bayyana dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da cewa ta tarihi ce, kuma ziyararsa a wannan lokaci ta ƙara bunƙasa wannan alaƙa a dukkanin ɓangarori na siyasa, tattalin arziki da cinikayya da kuma al'adu tsakanin ƙasashen biyu. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.